In an taɓa ka, ranka daɗe, dole mu bi maka haƙƙinka, ko yaro ko ƙarami, muna baya. Dole dole ne haƙƙinka yana kan mu ma. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari, za mu ci gaba da yin abin da Allah ya tsara mana daidai gwargwado.
Ɗaya ba don ba a mulki mutum guda. Ku zo mu zauna, muna buƙatar mu ba Mai Palace award. Abin da yasa za mu bashi ba don wani abu ba, duniya ta gani a ga cewa ɗan siyasa ne, wata ƙungiya da ba ta siyasa ba, ƙungiyar human right, kowa san abin da aka ce ma human right, amma ta zaɓe shi a matsayin ta bashi award. Sai aji wannan, sai aka bi ƙarƙashin ƙasa, sai asko gurgu na bara, a kawo mai keken bara, a isko mai tuya ƙosai, a ba ta jallin ƙosai, a yi ko mutum a bashi jallin POS, a ɗauki a baki tela, ɗauki masu gala. Duk Kabiru Mai Palace kawai ga abun a jihar Zamfara. Labari yana kawo muna, bayan labarin da ke kawo muna sai muka bi.
Tun jiya mun tsari, mun sa ku cikin mutanen da suke da muhimmanci gare mu, wanda duk wani abu da ya kamata mu sanar da ku da yake da alaƙa na harkar kariyar ɗan adam ko taimakon ɗan adam, za mu rubuta muku a rubuce, mu aika muku in Allah ya so ya yarda.
Kasance wannan ƙungiya ƙungiya ce mai zaman kanta. Mutane za su yi mamaki ko duniya za ta yi mamaki ko ta yi kallo, ba mu taɓa gayyata kowa ofis ɗinmu ba sai sakataren ka a ofis ɗinmu na mu tabbatar mai muna da buƙatar baka gudunmuwa na addu'a da kuma na shawarwari da kuma na kulawa da al'amuranka a jihar Zamfara. Kuma mun tabbata mai ofis ɗinmu a shirye ke tsaf. Mun haɗi, duniya ta gani, ba ɓoye-ɓoye ba, don mu duk abun da muka yi ba mu ɓoyewa, hili muka yi ne kai tsaye, saboda mun san Allah na kowa ne. Duk mutumin da ya san akwai Allah ya huta, bai tsoron kowa, bai tsoron komi. Mun gayyaci sakataren kan ofis ɗinmu, mun tabbata mai muna buƙatar alaƙantuwanmu da kai, kuma za mu shirya baka award a jihar Zamfara, kuma kai ne mutum na farko a jihar Zamfara wanda mun haƙudu ta ba award. Babban dalilin mu shine ba mu san wata hukuma Zamfara ba dai ga yanzu wadda ta himu alaƙa da talakawa, wanda yake duk wayannan mutane da ka gani nan abokan aiki ne, kuma ofis ɗina suke a jihar Zamfara. Ina da mutum 36, namiji 20, mace 16. Kana muna da branch office wanda shi assistant secretary Nafi Usani ka jagoranta, wanda yake babu ranar da ba mu sauran mutum 80 a jihar Zamfara. Kana ba salary gare mu ba, babu wani mutumin da ka ba mu gudunmuwa, kuma mu dogara da kowa, mun dogara da Allah. Kana ba mu kasa ba, mu tsaya ba. Duk wanda ya kalle mu nan wurin ya ga magana muka yi da murya guda, aiki guda, ko ma'aikatar gwamnati ce muka samu ga mutane, alhamdulillah mun yi sa'a. Kana talakawan jihar Zamfara suna tururuwa babu dare babu rana, da ba samun biyan buƙata ba su zuwa. Ko da yanzu ta matsala ta biyo ba, shekara 18 muna gudanar da wannan aiki a jihar Zamfara, babu wani mutumin da ya taɓa racewa ga mi muke yi. Wannan abun ya samu kuka da hawaye. Da mugun abu muka yi a jihar Zamfara, da yanzu asirinmu ya tono. Amma da yake aikin alheri ne aka yi, ana ji ana gani, ba mutumin da ya taɓa racewa ga mi muke yi, wani gudunmuwa muke kai, sheri muke ko alheri, a zo a gami muke, a bi abun, a bibi abun, amma an kasa. Sai muka ga talaka da ke zuwa, muna jin labari Mai Palace in yara ne sun kai shi yayi, ana bi ta kalkashin kaza, ana zuwa kulo waɗanda ba 'yan siyasa ba, waɗanda ba masu galihu ba. Mu kuma dama bakin cikin mu a jihar Zamfara, ana masu cin dunya daban, masu bakin baki daban. Idan aka tashi yanzu shi Mai Palace ya ce a sai waɗanda a kusa da ni zan ba, ya talaka zai samu? Ko sai wanda sun ka bi ni zan ba, ya talaka zai samu? Sai aji wannan, sai aka bi kalkashin ƙasa, sai asko gurgu na bara, a kawo mai keken bara, a isko mai tuya kosai, a ba ta jallin kosai, a yi ko mutum a bashi jallin POS, a ɗauki a baki tela, ɗauki masu gala. Duk Kabiru Mai Palace kawai ga abun a jihar Zamfara. Labari yana kawo muna, bayan labarin da ke kawo muna sai muka bi wanda yake akwai ɗaya daga cikin abokin aikin mu tana wurin ga, tana ɗaya daga cikin mai jawabi wurin ga, wadda tana cikin wata amfana da gajiyar tallafin Mai Palace, tana gida kwance, ta waya ta kawai sai ta ga kuɗi daga Kabiru Mai Palace. To in dai Kabiru Mai Palace zai yi wannan a cikin garin Gusau, ina sauran 'yan siyasa? Wanda yake ba sai wanda ya ce Mai Palace nake yi ɗaya zaɓi Mai Palace ba, ba sai wanda ya liƙa hoton siyasa ɗaya zaɓi Mai Palace ba. Akwai wanda suna can ba su ce Mai Palace suka yi ba don bai san su ba san shi ba, amma kishi ne suka yi, sun yi siyasa tai, kuma sun riƙe akwatin zaɓe, sun yi a kasa, a tsare, a raka ko a mutu da su, sun zaɓi Mai Palace. Idan ba anya da Mai Palace zai ya tallafin Mai Palace zai kai ga waɗannan mutane da sun ka amfanar da shi. Bisa ga wannan muka ga ya kamata Mu ofis mun ka yanke shawara, ba ni ɗaya ba, don ba a mulki mutum guda. Ku zo mu zauna, muna buƙatar mu ba Mai Palace award. Abinda yasa za mu bashi ba don wani abu ba, duniya ta gani a ga cewa ɗan siyasa ne, wata ƙungiya da ba ta siyasa ba, ƙungiyar human right, kowa san abin da aka ce ma human right, amma ta zaɓe shi a matsayin ta bashi award. Me yasa? Don sauran 'yan siyasa su yi koyi da shi, su gane cewa Kabiru Mai Palace ya cincinta a yaba mashi. Bisa ga haka muka ga ya kamata mu yanke hukunci mu zo gidanka a yau. Kuma alhamdulahi, sai aka gwada mana akwai kyakkyawan jagoranci, an ba mu ƙarfe 3 daidai, matsayinmu na wanda ba mu African time ko kaɗan, sai muka zo ƙarfe 2:30 saura, kuma kahin 3 muna zuwa an ce mu shigo mu zauna mai abin da ya kawo mu. Wannan ba ƙaramin abun ai ba maka ba ne. Bisa ga haka, Kabiru Mai Palace, mun zo gidanka da babban murya muna faɗa ma duniya, ba Zamfara ba, duk wani ɗan siyasa da ɗan siyasa inda ya kai ɗan siyasa ya yi koyi da Kabiru Mai Palace. Inda ya kai ɗan siyasa, ya dawo ya taimaki talaka, ya dawo ya taimaki al'umma, ya dawo ya san menene talaka ke buƙata. Ba ana cin zaɓe da ƙarfin gaba ba, ana cin zaɓe ne ta hanyar addu'a. Kabiru Mai Palace, ko da mutane ba su fito sun kace kai suke ba, wallahi suna tun suna ma addu'a. Kana ba matsayin dan majalisa ba aka magana a jihar Zamfara. Wallahi talakan jihar Zamfara, in akwai matsayin da ka wuce na gwamnati kai na shugaban kasa, wallahi muna tare da kai, muna wata Allah ya baka shi. Kuma za mu ci gaba da mutanen mu shawara su aje magana siyasa party, su ɗauki cincinta. Ba magana party aka yi, magana cincinta. Wani ɗan takara ne ya cincinta wanda zai hidda mutane cikin kunci? Mu muna magana akan talaka. Bisa ga haka muna ma fata alheri, muna son Ubangiji Allah ya kai ka duk inda ka tunkara. Mun san jihar Zamfara ta hita za ta yi cikin kunci na rayuwa. Assalamu alaikum.
Amma kuma a wannan zamani na yanzu, mutum bai cewa duk abin da yake babu siyasa a ciki, baya yiwuwa. In kana dan adam, dole ne akwai siyasa a ciki. Sai dai ita siyasa ta kasu kashi biyu: akwai wanda yake partisan, akwai kuma wanda yake ba partisan ba ne, yana dubawa ne ya ga ina aka bi, wa ya bi wurin da ya kamata ya bi, shi ma ya bi. To shine nake ba da submission. Mun ga duk, mun lura, mun gani, muna sauraro da kunnuwa akan duk wani wanda yake da madafin iko, muna sa ido muna gani akan duk wani wanda yake da madafin iko, kuma muna jin abin da su masu zaɓe suke faɗa, kuma muna jin abin da su mutane waɗanda ba zaɓe suke yi ba, ba su ma san harkan siyasa ba, ko muna jin abin da suke faɗa. A cikin abubuwan da mai girma coordinator ya faɗa, akwai tallafi, akwai taimako, akwai abubuwa da yawa da Alhaji Kabiru Mai Palace ya yi, wanda ya yi ma mutanen yankin shi. Amma kuma to some extent da muka yi bincike sai muka ga ba yankin shi ba ne kaɗai. A gesture ɗin shi ko kuma hands of health ɗin shi ya mike straight har ya kai waɗansu yankuna da ba nashi ba. In fact, akwai waɗansu mutane da suka yi testifying cewa Alhaji Kabiru Mai Palace ya kai gare su, amma su mutanen Sokoto ne. Akwai waɗanda suka tabbatar Alhaji Kabiru Mai Palace ya kai gare su, amma mutanen Katsina State ne. Akwai na Niger State, duk sun yi testifying. Sannan ina so in ƙara da wani abu guda ɗaya wanda shi mai girma coordinator ya faɗa. Ina so duka mu nan mu sani akwai wani hidima da Alhaji Kabiru Mai Palace yake yi na renovation na Dr. Karima a WC PHC, Primary Health Care a Tudun Wada. Shi yake wannan aiki, wanda dama asalin abin da ake so kenan, ka ɗauko abin da ya yi mutane nisa ka kawo musu doorstep ɗinsu. Sai Alhaji Kabiru Mai Palace ya ɗauko abin da ya shafi lafiya, wanda ita ce gaba, ita take ba mu wahala, sai ya ɗauko ta ya zo yana gyara wannan PHC din. Na je na gani, na yi fact finding. Akwai a kiyasin da muka samu a cikin wata 3, October, November da December, mutanen da suka ziyarci wannan asibitin akan rashin lafiya mutum 7,566. To duk inda aka ce Zai kula da wannan wurin da mutum 7,566 za su zo matsalan rashin lafiya. Akwai matsalan tuberculosis, akwai matsalan HIV, akwai matsalan malaria, wanda in ka je za ka ga yara da mata su ne suka fi cinkoso a wurin. Amma Alhaji Kabiru Mai Palace ya tsaya saboda lura da abin da yake damun mutane. Don haka abin da Kabiru Mai Palace ya yi a wannan ya fi ya ɗauki naira miliyan 1 ya baka. Don a wajen ya kawo wato collection ne na, in aka ce asibiti, collection ne na likita, na ƙwararru, na laboratory, na wannan, wanda in mutum zai je wani waje ya yi scanning, ya yi kaza, ya yi kaza, likita ya zo, in ya tattara jimlar, miliyan 1 ba za ta yi mishi wannan abun ba. Saboda haka Alhaji Kabiru Mai Palace ya yi wannan abun, kuma muna fata zai ƙara yin wasu fiye da haka. Wannan muna godiya. Kuma na biyu shine Alhaji Kabiru Mai Palace ya babbayar da tallafi na su keken ɗinki da sauransu. A nan ina so in ɗan yi wata magana. Ina son shi wannan ofis namu na kare haƙƙin ɗan adam, ba kawai in an yi ma mutum wani laifi mu kare haƙƙin shi ba shi kaɗai ne aikinmu ba. Aikinmu ya shafi duk wata lalura, duk wani abu da ya shafi ɗan adam da kewayen shi, muna ciki. Ɗaya kenan. Hatta shi kanshi Alhaji Kabiru Mai Palace yana da haƙƙi a wajenmu mu kare mishi haƙƙin shi. Yana da haƙƙi a kanmu, idan muka ga yayi ba daidai ba mu tada shi, inda ya yi daidai mu yi abin nan ɗin shi, mu sa hannu mu tuƙa tare, a gudu tare, a tsira tare. Don haka shi ma yana da wannan haƙƙin. Sannan mutane da yawa muna so mu yi aligning da team ɗinka saboda abu biyu. Na farko, mutane da yawa ana ba su tallafi, amma saboda wani irin wasu suna cikin kunci, waɗansu kuma saboda wani son rai irin nasu, sai su ɗauki abin da aka ba su wanda shine source of abin su, sai su je su karya shi su sayar saboda cash. Wannan ɗaya kenan. Sannan muna so mu yi wannan team ɗin da shi Alhaji Kabiru Mai Palace da office nashi da team ɗin shi, na za mu zauna mu yi tsari wanda duk wanda Alhaji Kabiru Mai Palace ya taimaka ya bashi abin da zai sana'a ko, to mu kuma za mu sa ido mu tabbatar da cewa dole wannan abun yana tare da shi. Sannan na biyu, takaita, akwai matsala wajen tallafi, koda na gwamnati ne in za ta bayar ko bashi a yankinka. Alhaji Kabiru, muna so ka ɗauki wannan abun kuma a kanka. Za mu zauna mu yi tsari, saboda mafi yawanci mutane suna ta cike ciken fom, amma in aka zo ƙarshe da yawa daga cikinsu ba sa samu. Dalili shine suna daban, NIN number daban, BVN number daban, numban waya daban. Wannan abun yana kawo cikas a cikin duk abubuwan da ake yi. Amma za mu zauna mu yi tsari mu tabbatar da cewa duk wanda yake yankinka mun daidaita wannan al'amarin, wanda daga an ce ana buƙatar kaza, kana da genuine indicator da za ka yi amfani da shi wajen tabbatar da wannan abun. Assalamu alaikum.
Kowane ɓangare, kowane office, kowane department da 'yan jarida, assalamu alaikum. Da farko zan yi godiya ga Allah wanda ya nuna muna wannan lokaci, ya kuma ba mu aron rayuwa da lokaci muka haɗu domin mu tattauna al'amura da suka danganci al'umma. Na biyu kuma zan yi godiya ta musamman zuwa gare ku da kuma jinjina zuwa gare ku bisa ga yadda aka yadda aka aminta a irin wannan organization mai muhimmanci, mai ƙarfin gaske, ya ɗebo kwai da kwarkwata a taso a zo wurina a jinjina mani, a yaba mani, a yi mani addu'a, kuma a bani goyon baya, kuma in zamo na ɗai a cikin 'yan siyasa da aka taɓa mai wannan. So wannan abun mutum ne ya yi ma Allah godiya kuma ya yi godiya ga waɗanda suka mishi wannan. Karin Malam Bahaushe na karin magana kowane lokaci yana cewa shaidun duniya shine na kiyama. Idan waɗannan taron waɗannan mutane suka taru suka ce abin da ka yi kayi daidai, so za ka samu Natsuwa da kuma kwanciyar hankalin cewa koya ne kana kamanta wani abu da mutane suna ganin ana yi daidai yadda ya kamata. Ina godiya ƙwarai gare ku. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya jagoranci. Haka ina son dan ba da shawara ɗaya biyu. Ƙungiyar ku ƙungiya ce mai muhimmanci, muhimmanci. Duk mutumin da ya ce zai kare haƙƙi na ɗan adam suna da muhimmanci, amma zai cimma ƙalubale kala-kala, saboda za ka yi hulɗa da mutumin ƙwarai da kuma wanda ba na ƙwarai ba, da wanda aka zalunta da wanda ya zalunci, za ka yi hulɗa da su. Wanda aka zalunta ka yi mishi, zai maka godiya. Wanda ya zalunci ka yi mishi, zai nemi hanyar da zai biya rama kowace iri ce. So yana da kyau ku ƙara jajircewa da haƙiƙancewa da kuma tsayuwa a bagire na gaskiya a kowane mataki. Ka yi aiki ko ya kasance kana cikin mu'amala, ka yi watanni ko shekaru a ce ba a baka albashi, ba mai baka ko sisi na albashi, kuma a ganka kana rayuwa fiye da wanda yake ansa albashi, rayuwa mai kyau. To shi ya nuna cewa abun da kake yi har ga Allah abu ne wanda Allah ya yarda da shi kuma ya ansu. Kuma ta kowane ɓangare za ka iya samun sakamako kyakkyawa, saboda duk wanda ka taimaka, ka kwato mishi wani yanci wanda ya mishi nisa, to ina ganin in Allah ya so da kai ma Allah zai kwato maka wani yanci wanda baka san da shi ba. Wanda ɗaya daga ciki shine na rashin wannan albashin, sai Allah ya buɗe maka wani wuri wanda koya ne ba za ka rasa ya za ka yi rayuwarka ba daidai gwargwado. Don haka ina jinjina gare ku, kuma ina yaba muku, kuma ina ƙara kira gare ku a juri, a yi haƙuri, a dauri, a ci gaba. Haka zalika, wannan tunani da kuka yi na ku zo a haɗu a tattauna yana da matuƙar muhimmanci. Ina yawan haɗi wa mutane cewa siyasa ba abun kyama ba ne, ba abun gudu ba ne. A'a, siyasa wani bagiri ne wanda za a haɗu a tattauna domin a samu maslaha da mafita ta al'umma, musamman in an yi siyasa ta wuce, an ci, ana saman mulki. Duk wanda Allah ya ba dama, yana da matuƙar muhimmanci mutane su ringa matso shi ana tattaunawa da shi idan ya ba da damar, dan a nemi mahita ta al'umma. Abin da ya kawo, kun tabbatar da aikin ku, kun san me kuke yi, shine kun zo ku yi godiya a matsayin al'ummar da kuke kare haƙƙinsu. Ni ma kamar yadda aka faɗi, ina da nawa haƙƙi, ni ma an kare mana nawa, ni ma ina godiya saboda an zo an kare haƙƙina, kuma an gaya man cewa mutanen da na kyautata ma, to an yi godiya a madadin masu kare haƙƙinsu. So ni ma an kare nawa haƙƙi. So wannan yana da kyau, mu'amala da waɗanda suke a saman mulki ko kuma 'yan siyasa yana da matuƙar muhimmanci ga wannan ƙungiyar taku, saboda dukkaninmu mun danganci abin da ya shahi al'umma, ɗan adam in general gaba ɗayan shi. Na zaɓi in shiga siyasa saboda wancan lokacin ina jin ban gamsu da ake gudanar da abubuwa na siyasa ba. Sannan ban iya kawo gyara daga nesa, ban kuma iya yin wani abu daga nesa. Sai na yanke hukunci kawai, bari dai siyasar nan zan shige ta, kuma zan yi ta, kuma takara zan yi, kuma na gamsu ina da wata kalar gudunmuwa da zan bayar a cikinta, musamman taimakon matasa su yi karatu, samun musu abun yi, ba da tallafi ga mata, da kuma yin wasu abubuwa za su canza siffa da tunanin al'umma ga siyasa. Ɗaya daga cikinsu shine a tsari na wakilci da na nema, shine na yadda duk akai akai zan dawo mu haɗu da mutane mu tattauna. Ba zan taɓo ko ina gudun mutane ba, zan ba mutane dama su zo mu zauna mu tattauna, su ji daga gare ni, nima in ji daga gare su. Ina ne aka yi daidai, a ci gaba. Ina ne aka yi kuskure, a yi gyara. Menene aka yi, menene ba a yi ba. Na gamsu da wannan, yana cikin dalili na na shiga tsarin siyasa. Haka zalika a harkar ilimi, a wancan lokaci na sha wahala a makaranta, na sha wahala makaranta matuƙar gaske. Sai na hito ina dan Fodiyo, sai na hito na zo na yi wankin mota da yamma, sannan in koma makaranta, in ci abinci da dare da wannan abun da na samu, in karya da safe, in shiga lectures. After lectures kuma in ƙara hitowa in nemi wani abu. Haka na yi surviving har na kai level 3 a university.
So a yin lokacin biyan kuɗin makaranta ya yi, na san irin yadda nake undergoing wahala da stress kahin in haɗa 8,000. Lokacin da muke biyan na 8,800, kahin haɗa wannan kuɗin nakan sha wahala matuƙar gaske, in buga gauro, in buge bari, har sai ana ƙila kwana 2 a ruhi sannan zan samu zan biya kuɗin makaranta. To na samu rayuwata zan iya yi na in ɗauke ma wasu daga cikin ɗiyan talakawa wannan damuwar in na samu dama irin wannan. Shine dalilin da yasa na zo na hitar da wannan tsarin na ba da tallafin karatu. A yau, daga sadda na zama ɗan majalisa zuwa yau, na biya ma yara kuɗin makaranta da sun yaro 2,000 wanda ban san su ba, ban da alaka da su ta kowane layi, ban kuma san ta inda zan gansu. A wannan shekara kaɗai, daga Januwari zuwa yau, mun biya miliyan 188 kuɗin makaranta na yara tsakanin Gusau da Tsafe da wasu ƙananan hukumomi da wasu wurare, wanda dukkaninsu ba wani wanda na sani cewa na san shi ko sai an kawo wani ko a babu. Muna direct kawai za mu muna amfani da makaranta mu an mita gaba ɗai mu biya kuɗi. Ba magana siyasa ciki, ba magana dan wane ne, ba magana kanin wane ne, ba magana duk babu wannan. Ko ka san mai palace ko baka san mai palace ba, wannan abun zaka amfani da shi. Dan haka daga lokacin da zama majalisa zuwa yau, na yayi yara daga level 1 har zuwa level 4, ban san iya adadin su ba, wanda ba su san wahalar biyan kuɗin makaranta ba, ba su da fargaba na biyan kuɗin makaranta, suna da garanti in shekara ta zagayo ko za a biya musu kuɗin makaranta. Dan haka har ana gobe za a rufe, ba su damuwa, ba ma su ma nema na ko wani abu. Sai lokaci yayi kawai sai dai su ga an kira su an ce ga receipt, an biya kuɗin makaranta. Wannan na cikin abun da na yi. Haka zalika na auna na ga cewa da yawa muna rasa gurabu na ayyuka, musamman a nan jihar Zamfara kuma mazaɓata a gwamnatin tarayya. Don haka na yi tsayin daka na tabbatar daga wani lokacin da na zama zuwa yau, tsakanin ma'aikatu na gwamnatin tarayya da harkar kaki da jami'o'i, na samar da ayyuka da a yau ban san iya adadin lissafin da zan bayar ba waɗanda an ka samu mu aiki. Yanzu haka akwai ayyukan da an anshi su ta wata ma'aikata a Abuja wanda aka samu ma 'yan Gusau mutum 11. Yanzu haka offer na nan ofis ɗina aje. Ran da na baro na zo rana an ka kira ni an ka ce ga ofofin yaran nan sun hito suna nan an samu su. Wannan ɗauka da aka yi ta immigration da civil defense da waye da waye da sauransu, Allah kaɗai san adadin yara da muka sa ciki muka samu musu aiki. Nakan bi ma'aikatu in bincika wace ma'aikata ce babu ɗan Zamfara, kuma meye dalilin da ya sa ba a ɗauki ɗan Zamfara ba. In na matsa sai su ce to yanzu a kawo mutum biyu ko uku a sa. Haka nake yi, muna samun damammaki muna ta saka mutane. Na yi ma mutane transfer daga jiha zuwa gwamnatin tarayya don mu cike wancan gurabun na gwamnatin tarayya. Su ma ba mu san iya adadin wayannan mutane da aka yi ba. Duk wani abu da ya danganci constituency project na ayyukan al'umma, mun zauna kowace mazaɓa ba za ka rasa wani aiki wanda muka kai musu ba. Gyaran asibiti ne ko gina blocks na makaranta, saka musu sola da sauran ayyuka wanda za su rubuto ko suke buƙata, duk a yi musu. Duka na shiga siyasa ne don tabbatar da irin waɗannan abubuwa. Dangane da iyaye mata, na kalla da yawa suna samun cikas da ƙalubale na zaman gida da sauransu. Na sa cewa a cikin wannan wa'adin ina son mace 5,000 za mu sa a record na mun ba su kayayyaki da tallafi da jari na sana'o'i. Abu biyu muke yi: za mu ɗauki wanda muke koya ma sana'a, kuma mu ɗauki waɗanda suke koyar da sana'o'in mu biya su. Sannan su kuma waɗanda muka ɗauka mu ba su kuɗin transport. Sannan kowace mace a ƙaranci mukan kashe mata 250,000 zuwa 300,000 duk mace guda. Mu yi musu duk sanda za mu yayi class, mukan kashe akalla fiye da miliyan 40 na abin da za su yi benefiting. Daga cikin yaran da na yayi kwanakin nan, akwai waɗanda suka samu aiki daga NDE Abuja, Director of Employment, da suke harkar training. So sai suka yi liaison da mafi yawan yaran da muka koya ma sana'a ta kwalliya, sana'a ta wankin kai, sana'a ta snack, sai suka ɗauke suka ba su kwangiloli na shekara guda guda. Daga cikinsu akwai wanda suka zo nan da iyayensu da komai suna man godiya saboda an ɗauki yarinya ciki, tana cikin da aka ɗauka, kuma an biya ta kusan miliyan 6 da wani abu na wannan aikin da za a bata, saboda kawai tana cikin wayanda muka koya ma. Dan a yadda muke in mun koya sai mu cire best goma goma, sai a buɗe musu shaguna. Sai ki je ki samu shago, mu za mu biya kuɗin shekara 2, mu gyara miki, a yi komai da sauransu.
Akwai waɗanda da yawa gidajensu iyayensu za su hito ɗakunansu a buɗe ƙofa ta waje a basu, a gyara musu don su yi supporting nasu. Duka mu yi musu irin wannan, wanda duka babu iyaka. Lokaci ba zai bayar ba in ta muku bayani abubuwa da muka yi wanda su ne dalili na da suka sa na shiga siyasa. Idan muka tura, kamar na faɗa muku, kuma aka yi kurakurai, sai a dawo a yi reflecting, a duba baya, menene aka yi kuskure aka yi, ya kuma za a yi gyara akan shi. Shi yasa in an yi hutu na kan zo Gusau. Ina iya wata Gusau, wata guda Gusau ban je ko ina ba, iyaka ta in je Tsafe ko in je wani gari in dawo haka da sauransu. Muna da system, muna da tsari da muke gudanar da al'amura. Shi yasa ba za ka ga mu gidanmu kamar irin too much hayaniya na harkar 'yan siyasa ba, ko a yi ta gaba a yi ta baya. Muna da tsari na protocol, da tsari na gayyata, da tsari na haɗuwa da mutane, da girmama mutane, da ba su lokaci, da sauraren su. Shi yasa duk wanda zai zo wurin mu ba mu da damuwa, dan zai zo cikin nutsuwa, cikin lokaci, ya zauna a yi meeting da shi cikin mutunci da girmamawa, kuma ya hita ya tahiya shi ba tare da ya ji ƙaiƙayin cewa ai harkar ɗan siyasa hayaniya bace ko wani abu da sauransu. Hardly mu yi African time ga al'amuran mu, har da wahala, sai in wani lokaci ta ƙure daidai gwargwado. In na sa aiki, duk yadda muke da ma'aikata, kuma na kan bi da kaina ta bayan na sa su aiki in tabbatar da an yi. Ko jiya da na shigo gari da daddare nan, makwabtana duka gidajen da suke nan har ƙasa, mu biyu da ni da shi muka je gida gida nake kwankwasa cikin dare. Bayan isha ina fara har 12 dare zan kwankwasa in ce na aiko da abu kaza da abu kaza da abu kaza, an baka? Eh, an bani. A'a, ba a bani ba. Me yasa ba baka ba? Ina wanda na ba su? Me yasa ba baka ba? Ce ai kaza, ai kaza. In ci a ɗauki record. Haka na yi da kaina jiya, dukkan zagaye unguwan nan, duk gidajen nan wanda ba su da lafiya na ziyarce su cikin dare, na gaishe su, na sa duka a kwashe su a kai su asibiti a matsayin su na makwabtana. Sannan yau da safe kuma dukkan su ce kowa su zo, aka raba musu abinci kusan buhu 100 na ba su na shinkafa, kuma akalla na ce a je a ba su, saboda suna makwabtaka da ni, suna da haƙƙi su ma ga wasu daga cikin abubuwa. So duk wannan na cikin abubuwan da muke ta yi kullum a wannan tsari. Don haka ƙungiyar ku in ta zo za ta riƙa mana, ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba, saboda ku already kuna da data ta mutane wanda in aka yi abu zai taɓa, zai kai gare su. Don haka za mu yi aiki tare da ku kafaɗa da kafaɗa na wajen zaƙalo mutane da za mu ringa enrolling a cikin irin wa'annan abubuwan da muke yi, in Allah ya so ya yarda, saboda ina da garanti ku za ku taimaka wajen zaƙalo waɗanda suka cancanta. Abubuwa da yawa da muke yi, na sha faɗi ina maimaita, ba na siyasa ba ne, na kowa da kowa ne. In na zo raba kayan siyasa, na san menene kayan siyasa. So wannan zan ce wayannan kayan 'yan siyasa ne, waɗanda suka tsaya suka yi aikin siyasa. Mutum ya bi da kamfen, ko kuma shine shugaban kwamiti kaza ko shugaban mazaɓa kaza ko wani abu, wannan duk yana da haƙƙi ka kyautata mishi. Sai in ce to zo ga mashin ka hau ka ringa yin aikin siyasa da shi, ko ga keke ko wani abu makamancin wannan. Amma harkar ilimi, harka ta sana'a, harka ta lahiya, harka ta sola da muke sawa, duka waɗannan abubuwa harka na kowa da kowa ne. Baka cewa dan ka sa hasken sola sai kaɗai dan wanda ma siyasa zai ga haske. Dole kowa zai ga haske. Haka in mun zo ga ilimi, flat rate muke, kowa muna biya ma kuɗin makaranta mu taimake shi. In muna raba kayan makaranta, kusan kowa muna raba mawa. Don haka duk wani tsari da kuke ganin za ku iya ba da gudunmuwa, za ku iya fito da shi a matsayin wannan organization ɗin taku, shirye nake da in partnership tare da ku mu ci gaba da taimakon al'umma daidai gwargwadon abun da za mu iya. Gurina ba in zama wanda ya kowa kuɗi ba, ba ni cikin wannan lissafi, ni na sani ban ciki. Gurina shine in zamo cikin waɗanda ya ba da mafi akasarin gudunmawa wajen gina al'umma daidai gwargwadon abun da zan iya. Ba za ka iya yi gaba ɗaya ba, amma dai zan iya daidai gwargwado na zuwa lokacin da Allah ya ƙare man wa'adi na shugabancin al'umma, wani kuma ya zo daga baya ya dasa ya ci gaba. Ko da bayan baka nan, tarihi zai faɗi kayi kaza, kayi kaza daidai gwargwado. Wannan shine kusan dalili na da kuma ayyukan da muke yi na kowane lokaci, babu dare babu rana. Don haka kamar yadda na faɗi, na yi murna da kuka zo, kuma insha Allahu ta'ala na da kuma ayyukan da muke yi na kowane lokaci, babu dare babu rana. Don haka kamar yadda na faɗi, na yi murna da kuka zo, kuma insha Allahu ta'ala tun jiya mun tsari mun sa ku cikin mutanen da suke da muhimmanci gare mu, wanda duk wani abu da ya kamata mu sanar da ku da yake da alaƙa na harkar kariyar ɗan adam ko taimakon ɗan adam, za mu rubuta muku a rubuce mu aika muku in Allah ya so ya yarda.
Duk wani tsari da kuka yi kuna ganin ya kamata mu yi, insha Allah kuka rubuto mana, za mu yi acting akai kuma za mu yi abin da ya kamata. Kuma duk wani program da muke yi, kuma kuna da naku haƙƙi da kuma ya kamata a kare muku shi. Kuma duk da kuna kare namu, mu kare naku, sai ya zama sai vice versa. Kuma na gaya wa sakatare mu yi co-opting naku a ciki. Ko ƙasa ce ake ba ɗan adam, kuma a baku taku ƙasa, saboda ba wai ku ba. Ko yanzu misali, ko jami'an tsaro da muke da su, muna aika musu, ba abin da za mu aika musu. Ma'aikatun gwamnatin tarayya duk muna aika musu, organizations. Amma nake tambaye shi, to amma ya aka yi baku ciki? Ya ce wallahi to ai shi malahin shi ne kaza kaza. Na ce to daga yanzu duk abin da ake yi, su ma a kare nasu haƙƙi, a sa su ciki, a mutunta su, a girmama su. Don haka
Ka sa a ba mu mota aiki.
Don haka insha Allahu ta'ala za mu zauna, za mu kalli kalar gudunmuwar da za mu baku wanda zai inganta wannan aikin da kuke yi, ba kuma yanzu ba, continuously, in Allah ya so ya yarda, yadda za mu ƙara muku ƙwarin gwiwa da inganta wannan ayyuka naku. Wani ya yi maganar mota, in Allah ya da abin da ya mota da ikon Allah. Insha Allah tun kayan ku zo duk mun yi wannan lissafin da ni da sakatare, duk mun hitar da tsari, mun sa nan mu ga mun yi muku wani abu mai muhimmanci wanda ƙungiyar za ta ƙara samun kuzari na gudanar da abubuwa. Za mu taimaka muku da kayayyakin aiki sosai, duk mun rubuta su, photocopy machine, su printer, su takardu da sauran abubuwa wanda za su taimaka muku wajen yin tsare-tsare. Za mu raba laptop laptop, duk kuna ciki, duk mun sa ku duka, mu ƙara ba ku ƙwarin gwiwa dan abin da kuke yi yana da direct impact ga ɗan adam. So ni kuma shine abin da nake so is kamar na samu abokanai wanda za su taimake ni wajen tuka wannan mota dan in samu dan samu relief in tahiya ta yi tahiya. Dan haka in Allah ya so ya da duk wayannan abubuwa za mu ci gaba da yin su, kuma za mu ci gaba da tsara su kowane lokaci daga yanzu in Allah ya so yadda. Don haka ina godiya bisa ga wannan ziyara da aka kawo mani. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙarfafa wannan organization, Allah ya ƙarfafa wannan ƙungiya. Kamar yadda na ce jiya, yau mun fara rabar da abinci. Don haka mun fara, still mun fara da kuɗin an cire muku naku. Yanzu in za ku ce za ku ɗoka, za a wuce da shi, da kuma kuɗin mai da za mu bayar insha Allah duka. Akwai exercise book su ma da ake rabawa, su ma jiya na ce a yi sa hadda ku. Na gayi duk abin da za a sa da ku, ko mene ne a rubuta a sa. So duk abin da za mu yi day by day za mu yi. Issue na harkar da na sana'o'in mata, za mu aiko muku da slots yawa, sai a zauna, sai a duba a ga wani suka cancanta. Haka zalika su ma training na matasa, muna training matasa na ayyuka, walda, salon, walda, barbing da sauran abubuwa. Insha Allah dukkanin su kowane category za mu aiko muku da slot, sai ku kalli waɗanda suka cancanta kowane ɓangare, sai ku ba da su, sai a yi co-opting nasu insha Allah. Ya kasance bayan kare haƙƙin ɗan adam ɗin, kuma kun taimaka wajen ƙara gina shi, kun kare haƙƙin kuma kun gina haƙƙin. So insha Allah ta'ala, da ikon Allah, Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum.
Godiya da wannan tarba da aka yi mana. Alhamdulillah, masu gidana sun riga sun yi wani bayani. Abinda kawai zan yi maka farin ciki da shi, nake ƙara nuna ma farin ciki da shi, ka ƙara gode ma Allah da ya haɗa ka da na zagaye da kai mutanen alkhairi ne, wanda suna nema maka alkhairi ta bayan idanka, da saninka ba da saninka ba. Suna iya ƙoƙarin su wurin siya ma girma da mutunci a bayan idanka ba tare da saninka ba, wanda naka shi yake fita, nasu kuma bai ya Allah ya ɓoye shi, sai dai ta dalili in ka san shi. Makasudin wannan tafiya ta biyu kuma, masu gidana sun riga sun yi bayani, mun yi wannan tafiya ne takanas ta Kano akan talakawan nan da kake taimaka mawa. Mun zo ne ta dalilin su, mu muke ji, mu muke gani, mu muke tare da su, mu muke jin ra'ayoyinsu da kukansu da damuwoyinsu, wanda wasunsu ba za su ba su da halin tunkarar ka ka ji damuwoyinsu da matsalolinsu, amma suna da hanyar da mu za su nema suna gaya mana damuwoyinsu da kuma magungunan wannan damuwan ma abin da suke so ya masu maganin damuwarsu. So alhamdulillahi, mun samu dama, mun fara zuwa, mun isar da, mun bayyanar da kanmu, mun zo mu ƙara yin godiya bisa abubuwan da muka gani talakawa suna mora a kan shi. Wanda hukumar mu kuma, kamar yadda mai gidana ya bayani, ko kai In an taɓa ka, ranka daɗe, dole mu bi maka haƙƙinka, ko yaro ko ƙarami, muna baya. Dole ne haƙƙinka yana kan mu ma. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari, za mu ci gaba da yin abin da Allah ya tsara mana daidai gwargwado. Muna roƙon Ubangiji Allah ya riƙa maka, Allah ya kare ka da kariyarsa. Ubangiji Allah shi riƙa maka makaraban nan naka da suke tare da kai. Ubangiji Allah shi ba ƙara danƙon amana da zumunci tsakaninka da su.